Wani iftila'i da ya faru a kan titin Kaduna zuwa Abuja, wanda ya yi sanadiyan direbobin tirela suka gice mota bisa hanyar da zammar cewa ba za su buɗe hanyar ba har sai an sama musu sabuwar taya, wadda wani jami'in NDLEA, hukumar nan da ke kula da hana sha da kuma ta'ammuli ko fatauci da miyagun ƙwayoyi, ya tare direban nasu gami da harbe masa tayoyin motarsa, lamarin da ya tunzura direbobin motar suka kai ga tare hanyar. Ga dai abin da direban motar ya ke shaida mana jim kaɗan bayan faruwar lamarin.
Ni ne direban wannan mota. So muna tafiya, mun ɗauko kare daga wani tun shekaran jiya mun fito. Lafiya lafiya, jiya mun zo Kaduna Junction. Muna cikin tafiya sai muka ga Hilux ta biyo mu, ta zo ta sha gaban mu, sai muka tsaya. Sai muka ga 'yan drugs ne, NDLEA wato. Muka tsaya, suka ce muka ɗauko, muka ce musu zare muka ɗauko. Suka ce ina waybill, muka ɗauko waybill muka ba su. Suka ga waybill, sai suka ce mu tafi ofisin su. Sai muka ce to tun da gashi kun ce ba ku waybill, kun gani ko ba kayan ku ba ne, gashi zare ne, kayan trade ne, me abin zuwa ofis? Muka ce mu ba mu je ofis tun da ba kayan ku ba ne. Muka tsaya shiru shiru, su ba mu waybill din, ba su ba mu ba. Sai muka tada motar mu, sai muka tafi. Sai suka biyo mu, suka sha gaban mu, suka harba mana tayan mota da ya fashi.
Irin wannan iftila'i da ke faruwa musamman ga direbobin abu ne da ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya a cewar su, kamar yadda muka ji daga bakin ɗaya daga cikin su.
Takadunka komi lafiya lau, komi lafiya lau, kana iya tashi daga nan zuwa nan, bulb zai fashe. In bulb ya fashe, za a ce a kama ka 40,000, 30,000, kai belin kanka, baka ci ba, baka sha ba, ka biya 40,000. Dare yayi kuma kidnapper su tare ka hanya. Kuma in ka faki, mu a matsayin mu na direbobi, in gwamna zai yarda ya duba mana, a ja a tallafa mana, in ma za mana irin na Kano, inda za mu shiga Kano, duk wanda zai zo ka biya kuɗin tiket ka wuce wanka, ka shiga gari ka wuce wanka. Amma mu din ba mu biya tiket ba, kuma ba mu isa mu yi tafiya da rana ba, kuma da dare kidnapper da barayi su hana mu tafiya. Me amfanin wannan?
Gicciye motan tare kuma da tare hanyar wanda ya ɗauki kusan kimanin awa 9 tun tsakiyar dare har zuwa ƙarfe 2 na rana. Haka zalika mun ji ta bakin wata mata waɗanda tana cikin jerin fasinja wanda jerin gwanon nan ya ritsa da su akan babbar hanyar.
Mun taho za mu wuce, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya faru, an harbe mota ɗaya. Ga mu nan yanzu zaune, wasu ma ba su da guzurin, kuma ga 'ya'ya suna tare da shi, kuma ba ma abincin sayan. Shi yasa Allah aka mai masara, kowa ke ƙoƙarin ya samu abin da zai sa a bakin sa. To mu dai nan tun ƙarfe kaman 5 da wani abu muke a wajen nan na asuba. Tun a lokacin muke nan, akwai mai 'ya'ya biyar, akwai mai huɗu, akwai mai uku, akwai mai dabbobi, akwai mai kayan lalacewa.
To sai dai a ɓangare guda kuma hukumar ta NDLEA ta musanta zargin da direbobin ke mata akan wannan lamari. Ana kan haka ne sai ga shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta NARTO, wato Alhaji Babangida Jafaru, wanda shine ya kashe wutar, ga abin da ya shaida mana.
Mu a ƙungiyarmu, wannan taya da suka fasa, za mu kawo sabuwar taya yanzu za mu ba su, amma da Allah a kawo masu waybill ɗinsu. Kuma muna kira ga hukuma, masu riƙe da bindigogi su daina harbin direbobinmu. Wannan abin ba ma son shi. Bai yiwuwa don kana da bindiga, direba bai da ko reza a jikin shi, don ka tsare shi ko wani abu ya haɗa ku kuna gardama da shi, kawai ka sa bindiga kana harbin taya. Da yanzu yanda ya harbi tayan nan, inda direban ya samu, direban nan yana iya zuwa da kayan nan ya je ya taka wasu ya kashe su. Wannan zalunci ne, ba za mu yarda da shi ba gaskiya. Haka nan kuma kulle hanya shi ma ba za mu yarda da shi ba. Muna kira ga su direbobi kuma, in wani ya zalunce su, su riƙa sanar da mu. Inda hannunsu bai iya kaiwa, mu namu yana kaiwa, muna iya zuwa mu kai inda za a kwatan mu mutum haƙƙin shi.
Daga jihar Kaduna a Najeriya, Yusuf Jibril Zizo, Hausa Bakwai TV.